To, gashi dai hada-hada ba ta yanke ba a kasuwar Zone 4, duk da cewa an ce an rufe kasuwar. Za mu shiga mu ga me yake faruwa, amma dai ni ban ga wani abu daga nan da yake nuna an rufe kasuwar ba. Hada-hadar canji a watakila dai tana yiwuwa a bayan fage, amma ba lalle ne a hukumance dai sun riga sun dakatar. Gani nan tare da sakataren kasuwar canji ta Abuja, Alhaji Abubakar Muhammad, kan wannan yajin aiki da kasuwar nan ta shiga. Alhaji Abubakar, a gurguje faɗa mana wannan mataki da kuka ɗauka, menene ma tukuna dalilin matakin?
Dalilin dai na farko shine muna son mu nuna ainihin rashin jin daɗin mu akan tashin farashin dala da take kullum sama take yi. Kuma 'yan Najeriya kowa kuka yake ta yi akan tashin ta, kowa na ainihin aza farashin komai akan tashin dala. Kuma mu 'yan canji mu ba mu da abin da za mu iya yi mu canza wannan abin. Kuma jama'a 'yan Najeriya kowa na ta kuka cewa mu ne muke ainihin tada ita. Saboda haka abin ya mana yawa muka ga cewa to ya kamata mu ɗauki wani mataki mu ma mu nuna rashin jin daɗin mu akan wannan al'amari.
Alhaji Abubakar, yau ku kuke yin canjin nan, in ba a ce ku kuke tada farashi ba to su waye suke tayarwa?
Eh, abin da sa ba muke tada farashin ba shine na farko dala dai ba Najeriya ake yin ta ba. Kuma gwamnati ba ta ba dala. Yawancin dala da muke samu ga kwastomomi muke samun ta 200, 300, 400. Wanda ya kawo dala ta baka ce mishi dole sai ya sayar da ita akan kaza. Don haka dole yanda yake son ya sayar haka za ka saya in kana so, in baka so kuma ya je ya gaba ya sayar ma mai so ko nawa ya so, tunda akwai masu so su saya a kowane farashi.
Bayan nan na ga wani rubutu da kuke cewa akwai irin su kuɗin crypto ɗin nan da sauransu.
Eh, wannan su kuɗin crypto su finance suna nan su ma idan muka sa farashin dala ya taso muna ainihin sai da dala misali akan 1,500, sai su kawo nasu farashi su sa su kuma 1,550. Kwastomomi su gani a website su zo kasuwa suna demanding wannan farashin. In baka ba su shi ba su wuce, sai su samu dole kuma wani ya ba su. Don haka in dai kana so kai kasuwa dole ka ba su haka.
A 'yan kalmomi kaɗan me za ku faɗa wa 'yan Najeriya irin abubuwan da suke faruwa game da dalar nan don kowa ya damu?
A taƙaice da su san cewa dai na farko mu ba mu ba ne muke ainihin tada farashin ta. Dala ba in ta a Najeriya, a kwastomomi suke kawo ta, ba gwamnati ba, ba kowa ba. Saboda haka babu abin da za mu iya yi akan tada farashin dala ko kuma saukar da shi. Sai dai kawai mu ta addu'a mu roki Allah ya kawo mana sauƙi wannan al'amari.
A ƙarshe, har zuwa yaushe ne wannan gagarumin mataki naku na kulle kasuwar nan zai kai?
Eh, insha Allah daga yau Juma'a mu za mu dawo kasuwa kuma za mu duba mu gani wani mataki kamata mu ɗauka a time goes on idan lokacin ya ba mu dama.
Amma yana kaman kun yi fishi ne saboda wani lokacin kamar jami'an EFCC ma na kawo farmaki kasuwar nan.
Eh, farmakin EFCC gaskiya ba shine yake damun mu ba. Sukan zo ne mu ma muna ainihin wani lokaci ma a gayyatar su don su zo din don a taimaka a samu mahita. Ba wai su ne suka sa muka ɗauki wannan matakin ba.
A ƙarshe Alhaji Abubakar, har nawa dalar nan ta kai ne ta sa kuka ɗau wannan matakin?
Ta kai 1,500 har da kusan zuwa 50 har fiye. So wannan ta da mana hankali muke ganin cewa idan mun ka ƙyale ta za ta kai har 2,000 in ba a yi wasa ba.
Da ai tsoron ma da ake ji ta kai 1,000 ne sai ta haka ya ta zo ta tsallake.
Eh, to haka ne, tunda babu ta, tunda babu abi ko dole ya tsada, kuma ga manema kowa nema yake yi. Yan kasuwa ba su suke neman dala ba yanzu, za ka ga mafi yawanci kowa ke da yan naira tai so kai sai dala sa ya ajiye a banki ko ya ajiye gidansa. In ba za ka ba da wani kickback ne za ka so ka sai dala ne ka je ka bayar, saboda ba ka iya ɗaukar miliyan 10 na dala na naira ka je ka ba mutum a ofis ko a gidansa.
Wato kickback ɗin na goro kenan.
Na goro, yauwa, na goro.
Eh, don samun biyan wata buƙata.
Don samun biyan wata buƙata.
A da dai na Alhaji Abubakar, Abuja wasu masu kuɗin kan sayi gidaje ne da filaye da sauransu.
Yauwa.
Yanzu gara su ɓoye dala kenan.
Yanzu zuwan EFCC sun ka koma suna ainihin bin su a gidajensu a wurare daban-daban, to suka gane cewa to kawai sai dala su ɓoye a safe ko a banki ya yi musu ainihin nasara.
Shikenan. Wato dai in Allah sa kuka dawo aikin nan za ku ci gaba da aikin ku, in ya so waɗanda suke da alhakin tada dala in sun gyara ta koya ma sai a ci gaba da harka kawai.
Insha Allah haka muke fata.
Alhaji Abubakar, mun gode ƙwarai.
To madalla, ni ma na gode.
To, gani nan tare da shugaban kasuwar canji ta Abuja, Alhaji Abubakar Abdullahi Dauran.
Kuma bayan wannan mataki kenan da aka ɗauka na rufe wannan kasuwar da mitin da aka yi. Alhaji Abubakar Abdullahi Dauran, faɗa mana matakin da kuka ɗauka bayan taron da kuka yi.
Insha Allah yau Juma'a za mu buɗe kasuwa ta mu ta 'yan canji. Kamar yadda kuka sani, mun rufe ta jiya Alhamis. To yau insha Allah za mu buɗe a sakamakon saƙon da mun ka ba da akan wannan harkar tamu ta 'yan canji. Kuma muna so mu sani su sani wannan harka tamu, mu dala ko naira 800 ta dawo ko 700, mu haba faɗuwa ne a gare mu. Ba ma buƙatar wannan tashi da dala take, mutane su san wannan.
To Alhaji Abubakar Abdullahi Dauran, ba in ta tashi kuma kun samu ƙarin kuɗi ba kenan?
To El Hikaya, ka tuna yanzu da ina da naira ta miliyan 15. Da in ni zo kasuwan nan ta canji, ni ganin na kai na samu wuri, na wuce tsara. Ina da iya samun dala 40,000. Yau 10,000 kawai zan iya saye. Jari na ya lalace kuma babu riba da nake samu. Babu. Ɗan canji bai aji dala. Masu aji dala sun sani, amma mun nuna ma gwamnati sako kuma ya kai gare ta, kuma da yadda Allah mun san gwamnati za ta ɗauka, domin ita gwamnatin ai ta talakawa ce, kuma talakawa ne suka kawo ta, kuma insha Allah za su ɗauki matakin da muka nuna musu domin a samu.
Wato a takamaiman mataki me kuke so gwamnatin ta yi ne?
Ta shiga cikin abun. Akwai wasu platform muke so gwamnati ta dakatar da su ko ta sa musu ido. Akwai platform da suke ƙara mana dala kuɗi wanda ba abin da ake ba ne.
Dillalan sanya farashi kenan.
Dillalan waya, dillalan waya su suke ƙara ma kasuwar zafi.
To amma su wace riba suke cimmawa daga nan?
Suna cin riba domin su ƙarin kawai suke, amma su riba su tana can wurin wayan. Wani platform ne ya buɗe ana ce mashi Binance. To shi Binance ɗin nan mutane su sani ba ma a Najeriya yake ba, a China yake. Su kuma mutanenmu na Najeriya suna bi ne, platform ne yana da website nashi, shi ke sakin farashi kullum. Ya ga dama kamar crypto ne. Idan ya sake ta ya ce 540 yanzu, zuwa an jima sai ya dawo ya ce muku 545, ko ya dawo ya ce muku 530. Yana tafiya yana kada ku, yana ba wasu riba, yana kada wasu. Mun kuma 'yan Najeriya sai mu ɗauke shi kamar shine farashin na kasuwa. Ba a nan suke ba, ba su ma a Najeriya, baka san inda zaka same su ba.
To amma me yasa ku ba za ku bijire wannan ba kawai?
Eh to, kwastomomi 'yan ƙasa 'yan Najeriya ka san suna son da mutum ya zo da dala ta ka gaya mai ce a farashin gwamnati 880 da wani abu ne, ni 1,000 zan sayi, sai ce ba zai sayan maka ba. Gashi Binance ya buɗa ya gani, ko aboki ya ga abin da sun ka rubuta, sun rubuta 1,500 da wani abu, haka zai sai da dala.
Wato kuma in ba kun biye musu ba ku ba dala.
To mu ma in ba mu bi musu ba mu sai ba, zama za mu yi muna ɗumama jikinmu.
Shin akalla wannan rufe kasuwar da aka yi na kamar fiye da sa'a 24 ɗin nan, kun kiyasta kamar asarar nawa aka tafka?
To gaskiya asarar tana da yawa, ba zan iya kiyasta ta ba, amma an yi hasara gaskiya.
Amma za ta kai ta miliyoyi ko wani abu irin?
A miliyoyi da yawa, ba ma miliyan 1 ba, miliyoyi. Kuma na dala, ba wai naira ba.
Allah ya kyauta.
Amin da rabbi subhanahu.
Shikenan, Alhaji Abubakar Abdullahi Dauran, mun gode, sai mun ga yadda lamura za su ci gaba da kasancewa kasuwar nan.
Allah ya taimake mu, muna wa 'yan Najeriya fatan alheri, Allah ya zannar da ƙasar mu lafiya, domin kasuwa guda muke zuwa da duk ɗan Najeriya. Kasuwar da zai je ita ma muke zuwa. Wannan abu
Kuma tashin farashi na shafar ku.
Kware kuwa. Kware kuwa, don ko sayan mai ma ai aiki ne.
Amma Alhaji Abdullahi, ga kanan ba alamar yunwa a jikin kai.
To ni'ima ce daga Allah.
Mun gode ƙwarai da gaske. Assalamu alaikum.